إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da saduwa a yau Juma'a 23 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shi kuma ya daidai da 14 ga watan 4 miladiya ta 2023 haihuwa Nabi Isa dan Maryam in ya inganta. Allah ta'ala ya datar da mu ya muna gamdakatar. In ba wai wata sa'a aka ba wanda take juma'a ta ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan, muna fata Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu, ya tausaya mana, ya ji kanmu kuma ya sanya aljanna firdausi tace makomar mu.
آمين. آمين.
Allah ya gafarta mana da mu da iyayenmu da malamanmu da kakanninmu da ɗan uwanmu gaba ɗaya.
آمين.
Allah ta'ala ya karɓa mana wannan ayyuka da ake na alkhairi.
آمين.
Za mu amsa tambayoyin da suka zo kafin mu shiga cikin tafsirinmu, amma kafin nan muna yin ta'aziyya da rasuwar mahaifin malama Safiya mai makaranta Alfurqan a nan garin. Allah ya mahaifinta rasuwa, yanzu ake jana'izarsa. Muna fata Allah gafarta masa, Allah ya fi masa, Allah sa aljanna firdausi tace mu ko masa.
آمين. آمين.
Mu ma da muke raye a bayan ƙasa, Allah ta'ala ya yafe mu ne gafarta mana. Wanda suka riga mu gidan gaskiya gaba ɗaya kowa Allah ta'ala ji kansa ya yafe masa. Akwai wanda ya kira da cewa da Allah ya yi mun addu'a irin wadda nake so, cewa Allah bani mazan kuɗi, to na gode, Allah saka mai da alkhairi.
آمين.
Ya ce kuma da Allah ya kira zuwa ga masu kuɗi da su ba da gudunmawa wajen gyaran makabartar Nasarawa. Ya ce in aka shiga abun ban tausayi, kaburbura da sun fada sun buɗe. To muna kira zuwa ga 'yan uwa wanda suka ji kukan da aka kai, da Allah a yi ƙoƙari a ga an gyara makabartan nan, saboda duk wanda ya mutu yana so a suturta shi. Idan aka ce kuma mutane na cikin kabari ba su da wannan amincin, to akwai matsala ce. Hasali ni wannan ma ita ce makabartar da mahaifina ke kwance. Ya kamata mu ba da haɗin kai mu je mu gyara da duk sauran makabarta da aka sani, mu je mu duba su, saboda kowa yanzu damuna ta kusan kamawa, ƙoƙari yake gyara katangar gidansa, ya gyara kwanin gidansa. To waɗanda suke cikin kabari kuma su ne aula da mu ba su wannan sutura, su suka fi mu cancantar wannan sutura ɗin sama da mu. So da Allah gwamnatin ta ji aikin ta ne, in kuma ta yi ƙasa a gwiwa, mu bayan Allah sai mu je mu yi, tunda ba dai wani tashin hankali ba ne. Da inda aka sa miliyan 2 zuwa miliyan 5 za ta gyara wannan aikin da ake nema. Ƙasa ce za a kai, ba wai gini ba ne za a kai. In ka Allah hore ma ko mota ɗaya ce ka samu ka je ka kai, in ka kai wani ya kai, to za a samu ƴan uwa su kuma wanda su ba su da kuɗi amma suna da ƙarfin jiki da kuma za su ɗiba ƙasan su zuba ta, inda ba wani abu ne za Allah ta'ala ba da ikon gyara.
آمين.
Wannan ita ce assalamu alaikum malam, dan Allah a yi kira ga 'yan siyasa cewa idan za su tsaye da 'yan takara a jam'iyya siyasa a dinga tsaye da 'yan takara na gari waɗanda ake tsammanin sun cancanta. To ai wannan kiran tun na bara ne, ai yanzu an gama primary election, an ma yi zaɓe, kowa san abin da yake ciki. Amma kira ne mai kyau wanda nan gaba za a yi na ciyamuwa ko ciyamuwan local government da sauran kansiloli da sauran abubuwan da suka rage.
Da ciyamoma.
A muna kira ga 'yan uwa da Allah waɗanda aka zaɓe su su zama jakadu na gari. Duk wanda aka zaɓa ya zama jakada na gari. Idan Abuja aka zaɓe ka tafi, akwai kuɗi a Abuja, ka ɗebo su ka kama 'yan uwanka, musamman 'yan majalisu da sanatoci. Baka da uzuri idan ba aiki a yankinka ba, sai dai baka san me kake ba a majalisa. To wannan kuma waɗanda suka gane abin da suke sai su dawo da kai. Amma majalisa akwai kuɗi, sai dai baka san me kake. Ka nemi wanda suka san me suke su dinga baka shawara, me za ka iya samo ma jama'ar, wani amfani za ka kawo musu, shi ne amfanin ka wakilci ka jiri. Allah ya kawo mana sauƙin lamarin.
آمين.
Idan har 'yan siyasa ba sa gyarawa, ina mai tabbatar muku wallahi mun gwada mun ga ƙarfinmu yanzu a siyasa. Mun gwada mun ga ƙarfin malamai a siyasa. Mun gwada kuma mun ga malamai su suka yi kira aka zaɓi wannan gwamnatin. To wallahi nan gaban aka ce su gyara suka ƙi gyara, wallahi malaman ne za mu dinga tsayawa takara. Allah wallahi. Wallahi ko ku gyara ko kuma wallahi mu tsaye da malamai takara. Malami yana limancin juma'a za mu sauke shi akan mun bari mu buga mai fasta. Ya haƙura da limancin, kowa ma zai iya limancin. Mu tura mutane kirki su tafi Abuja su dinga kawo mu. Mun gwada yanzu mun ga ƙarfinmu. Da muna kallon abubuwa daga nesa nesa, amma yanzu mun gane za mu iya juyar da mulki, za mu iya komai da sunan malanta da sunan wa'azi da jan hankali. Duk waɗanda suka ci akwai tasirin malamai a cikin cinsu, da PDP da APC da duk wata tsayar ma da aka yi da ita akwai tasirin masu addini a ciki. To za mu ci gaba da kiran in kuka je ku yi abin kirki. Tsakaninmu da ku yanzu akwai shekara 4, za mu ga me kuka yi. In kun yi abin kirki fa lillahi alhamd, in ba ku yi ba to wallahi sai dai ga malami da rawani. Kai ni ɗin nan ma wallahi zan iya tsayawa. Wallahi na gane abin ba wahala. Dan wani aboki na da miliyan 200 ci zaɓen nan wallahi, kuma na gane samun kuɗin ba wahala ba ne. Ya kada na sama ya ci, kuma mu muka je muka yi kulla-kullar. To ni ma nan kai ha wasa nake. Ai mutane kowa zai yi, ba dole sai ni ba, kowa zai yi. Maman Yusuf ta yi kore sarakan ne a tana neman Allah biya mata da bukatunta na alheri. To Maman Yusuf, amma ki karo kuɗi nan gaba. Allah saka da alheri. Malam ina neman addu'a, to Allah biya miki da bukatunki na alheri. Wannan ita ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi da ɗaukaka, amin. Allah ba mu ilimi, Allah ba mu ilimi kuma sa mana tsoron Allah cikin sa.
Amin. Amin.
Allah baka abin da kake nema, amin. Wallahi na ji daɗin addu'ar nan, kamar kin sani akwai abubuwa wannan shekarar. Allah ya amsa mana gaba.
Amin.
Wato in aka ce ana nema abubuwa ba sai kowa dinga tashi fasara ko? Duk ku gama fasara ku, ni na san abin da zan fasara. Ta ce malam game da faɗakarwar da kake yi muna matuƙar fahimta, kuma malam game da ƙarin auren maza huɗu, ƙarin aure maza su huɗu, wallahi malam mu mata ba auren muke adawa da shi ba, a'a wallahi malam zaluncin wasu mazan ke sawa muna jin tsoron kishiya. Wallahi malam saboda zaluncin da mijina yake min yanzu ina jin babu wanda na tsana sama da shi. Malam ka muna nasiha mai ratsa zuciya saboda yana sauraron ka a kullum. Malam kuma malam ga 500 nan kai min addu'a idan za ka buɗe baki Allah kai min menene kai min ka yayi mini damuwa ta, kai min mafita. To amin, Allah yayi maki damuwarki. Dukkanin yan uwa musulmi ku mata addu'a. Wannan tana da fahimta kuma tana da addini, ba ta adawa da wannan ragabar da muka shiga kwana uku. Don Allah mata ku yi hankuri, masibar ta ku ta ishe naka. An yi min text, an kira ni an ce haba malam tare muke da kai, amma ko malam kana so ka farraka jam'iyyar. To muna tare da ku mata, ai ba cewa muka muku zalunci, mu ayoyi muka karanta ko muka zo cewa in ba za a muku adalci ba zama ɗaya. Ni ba adawa nake ba, ba kuma zigawa nake dole sai muku kisha ba, amma ina tausayin matan da suke kiran mu suna gaya mana halin da suke ciki ne. Mace ne ba ta auren kanta, haka ne? Kuma hanya ɗaya ce Allah ta'ala kaddara mace ta yi aure shine aure ta. To idan ana kin auren shine abin mu yake damu, amma in kuka yadda a ƙara auren amma ku yi kira zuwa ga ai muku adalci, to wannan muna goyon bayan ku 100%. Ba wanda zai goyi bayan a zalunce ku, tunda Allah ta'ala ma cewa in ba za a iya adalcin ba kar a ƙara auren. To irin wannan mijin naki da hakki da kai matakin tsanarsa, gaskiya mu maza lokaci muna da buƙatar mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah akan waɗannan matan da Allah ta'ala ya ba mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ku ji tsoron Allah akan mata, Fa innakum akhadtumuhunna bi aymanillahi wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Ku riƙe su ne da amanar Allah, kun ce a baku amana za ku riƙe, kuma an halatta muku farjin su da wannan kalma ta musulunci. To kar ku zalunce su, kar ku zalunce su. Ni na gaya muku, ni a fahimta ta, idan ka ga mace ba za ka iya mata adalci ba, don Allah ka sauke mata ka sake ta, ba dole sai kun mutu da ita. In ka ga akwai mutumin da muke hulɗa da shi ya ce min mala, matana ba wadda bata wuce shekara 40 ba a gidana, ba wadda bata haura shekara 40 ba a gidansa, kuma shi lahiya salau. Duk wanda ya je ma magana ya ce haba Alhaji da girman ka, ya ce kuma wallahi lahiya salau mala. Babban mutum ne a Najeriya, mai kuɗi ne. Sai na ce mai Alhaji, ya ce na, ya ce kuma tunane-tunane ke ta yi. Malam kaga ina da gidaje, ina da kaza. Na ce to alhajin baka shawarar ci a ka zauna da su, ka zauna da matan nan naka, in ma ba za ka zama da su ba ni wakilta ni, zan je musu bayani za su kuma gane. Ka samo naira miliyan 50 a cikin dukiyar da Allah ya maka, ka zauna da su ka ce musu duk wanda ta yadda fa talliquhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, ga miliyan 50 kuma za a baki gida ki zauna, kuma Alaji ke dai aboki Alaji ce, amma ki bari yanzu ya ƙara aure, ke yanzu za a sake ki a baki miliyan 50, ba faɗa ba zagi, ga miliyan 50 ga mutuntawa, da ku da shi ba mai wani amfani yanzu. Don Allah kuna ganin shawarar nan mutane da yawa aka ba su ba su daidaita ba, ba su daidaita.
Za su
Da zauna dinga cin amanar zamantakewar auren, shi lafiya salau, ke koma kin gama da shi, to wallahi gwara a baki miliyan 50 din, ki koma gefe ki samu wata carbi, za mu halatta miki ma riƙe carbin, ba wani makaruhi, ki riƙe, ki ta istighfari da miliyan 50 a cikin account suna numfashi, ki dinga duba alat kina ganin yanzu ke kina da miliyan 50, kuma ƴaƴanki suna gidansa, in ya mutu za a raba gado, za a baki, ba shi kenan ba. Shi Alaji yanzu kar ku dinga sa tunanin fasikanci, yanzu ya je ya samu wata ishila ta yi wubda Alaji, ba shi kenan ba, sai ya samu wata 18. Wallahi ko ni zan samu mai, wallahi cikin matan nan da suke da hankali, suke da tausayi, suke da imani, suka san ya kamata, sai in ce a ba babanta miliyan 20, a ba babata miliyan 20, a samu kakarta ba ta miliyan 10, sai a aure ta. Za ta zauna ko ba ta zauna ba? Hato da kuɗinka iya shagalinka iya zaka tsaya. Amma mutane tsaya ba daidai ba ta danna haƙƙin Allah. Allah bai yarda da wannan ba. Allah abin da yake cewa in arastu mustibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. To ba daidai ba ne a ce ana ta danne haƙƙin da ake da shi. Ko a baya cikin karatun da muka yi na shekarar jiya ya kamata mu kawo wata matsala ta a wanda ya mun wani tambayar a jiya muna magana da shi Mala Zamfari, ya ce ya saurari karatun sai muke tattauna da shi. Yake ce mu mala ya kamata a sake jan hankalin mutane akan wannan gabar. Maganar mutum yana da mata, saboda tsoron matarsa sai je auro ta mata kuma matar ba ta sani ba, ya za a yi? Ma'ana kana tsoron hajiya, to kuma za ka yi auren wata matar hajiya ba ta sani ba? Malama kiyu, me za ka ce? Ka san kai kake ziga.
Akara kalla.
Kai kake ziga. Ba laifi, ba sharɗi ba ne sai matarka ta saka da wata mata.
Kwarai.
Yanzu a Saudiya mutum yana aiki a Madina zai nemi a mai transfer zuwa Riyadh. Allah, abin da zai je Riyadh din har cin hanci na iya bayarwa dan dai a ɗauke shi daga Madina a mai da shi Riyadh. In ya je can zai samu wata mata sai aura, sai ya gaya mata yana da mata fa ba ke kaɗai ba ce, amma kin san halin garin namu. Ita yanzu ya Saudiya za ta ƙi zuwa ta kashe kishiya, ta yadda ita ma ta kashe ta kashe ta, kowa ma ya rasa. To wannan yasa suke za su yi aure, ke baki sani ba, wallahi wani zai aure ma ya shekara 20 da mata baki sani yana da wata matar ba. Allah, saboda masifar bala'in kishi da. To sai ya koma can da aiki, sai ya dinga dawo nan bayan sati 2, dama ke kin mutu. Lallabawa yake, wacce ita ce rayayya yanzu, sai ya dinga dawowa daga aiki yana zuwa wajenki. Ko kuma nikahu tafrid, shine suke ce mazawajil misyar. Gwamnati ma ta yadda a dinga yin shi yanzu a Saudiya.
Ba za ka iya barin garinku ba saboda matarka da lalurarta. To wata kuma kake so ka aura, to waccan da za ka aura sai da ku yarjejeniya da ita. Ki ta freedom wasu haƙoƙanki na da zan aure ki. Ma'ana zan aure ki amma ba zan dinga zuwa gidanki ina kwana ba. Amma in na fito da sassafe kafin je aiki, zan zo in ci dankali da masa kwai, in sha shayi, da abin da ya kama ya kama. In ya taso aiki da wuri zai biyo gidanki, dan awa 2 dan awa 3 duk zai zo a yi hira, can jima sai ya wuce headquarter, sai tafi can ma'aikatar local government ɗinsa. Ke mijinki ne halal malak, aure ne na Allah da Annabi, amma ba za a raba kwana da ke ba saboda ya tsoron hajiya. Kun bayyanta? Ya tsoron hajiya. To amma ɗan lokaci kuma sai a ɗan fiski iska, irin bayan wata 6 sai ce zai je course na sati 2, sai ya ɗauke ki, sai ku tafi kamar Katsina ko ku tafi kamar irin Maiduguri ko Abuja, sai ku yi sati 2 ku sai ku dawo. Mijinki ne ba aure Allah da Annabi ba ya sani. Za ka gaya ma yayanka, za ka gaya ma ‘yan uwanka, ita ne matar ce ba ta sani ba. Ba ta sani ba. Na san wani alƙali a Saudiya da ya yi irin wannan auren, kaga alƙali ne duk bala'i da ya saba ganin shi, amma saboda tsoron matar sai ya auri wata mata a waje, matarsa ba ta sani ba. To daga baya matar sai ta fara irin zarginsa, anya baya daga cikin wannan mugayen mazajen nan kuwa masu auren munafurci ba sani ba. Shine take ta zarginsa, take ta zarginsa, ba ta fito fili ba sai ta dinga jefar da magana haka. Shine sai ya gaya ma amaryar, ya ce ba hajjiya tana so ba ta gane cewa ba ina da aure, abinda za a yi, ainihin alƙali ne duk makirci na yashi, ki zo gida ki same ni, ki ce kin zo fatawa, za mu yi maganinta. To yana gida daidai lokacin da ta zo ɗin sai ya shiga cikin ɗaki ya cire riga yana tabbacinsa, sai ta shigo ita kuma assalamu alaikum, ta ce alaikum assalam, ayu alqadi mawjud, alqadi mawjud. Sai yana gida yana bacci. To da Allah na zo ne da shakwa, na zo da koken mijina, rashin mutunci kaza kaza, na kawo ƙara. Tace bara mai magana. Sai ta tare shi tace akwai wata ta zo tana son ganin ka. Shi ce subhanallah, irin wannan lokaci za ka yi bakuwa, mata me yasa ba sa bari mu huta? Sai sa riga ya fito, assalamu alaikum. Ta ce wa alaikum assalam ayu alqadi, na zo ne na kawo ƙaran mijina. Ya ce ku kuma ba ku da aiki sai kai ƙaran miji, menene? Ce wallahi ina zargin mijina cewa yana da wata mata, ya cuce ni, ya ƙi ya gaya mini. Sai ce alaki bayyana, kina da shaida? Ta ce da ya zargi nake. Ce ai dan za ki dinga zargi, ki tada hankalinki, ki hana kanki zama lafiya, ki kasa bacci, kina son kina ta zargi, menene menene, ba ku da tunani ne? Ta ce wannan abin ba daidai ba ne, kin ganta nan matata, ni ma na banci tana zargi na cewa yana da ta mata a waje, kuma na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, banda wata mata a wajen gidan nan wallahi. Wallahi banda wata mata a wajen gidan nan. Amma kullum zargi na take yi, kaza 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 kaza. Kawai sai kalli matarsa sai ta haka. Ta yi ajiyar numfashi ta ce mai wallahi uqsimu bi rabbil ka'aba, na rantse da ubangijin ka'aba, inda babancin kawo wannan rantsuwa ba wallahi ba zan yi da kai ba. Wallahi ba zan yi da kai ba. Ita da kin gani ba dalili ta zargi na, ha? Ba dalili ta zargi, ko ba hujja, ba bayyana, ba kaza ba kaza. A daina irin wannan zargin, ba daidai ba ne. Ke ma ki daina zargin mijinki. Mijinki mutumin kirki, ya aure ki ne saboda ku zauna lafiya, ya aure ki saboda ibada, amma kin je ke ma kina zargin sa. Hayya, ki tafi, ki daina zargin mijinki. Tace shukr hayya alqabi, na gode. Ya tafi. Sai ya kamo matar ce haba habibti, haba ya anisati, ya rungume ta yana cewa ke na ga kina zargina, kuma ke yanzu irin ki ya za ta amana ki, ha? Ya lallashe ta ta ce habibi hayati, tana kama gemu su tana mai haka haka. Ta ce munafuka Allah, na gama da ke. To kaga kai ma in kaga cewa zaka shiga lungu ka samu matsala, sai ka zo kana zuwa sayan kaya a Kano. Za mu sama ma mata mu aje mai ta Kano, daga nan ka dinga zuwa sayan kaya a Kano, ba shi kenan ba. In ka je sayan kaya sai ka dan kwana biyu sai ka dawo, ka buga mata ka ce ba kawo kayan ba, ka ɗan yi kwana biyun ka sai ka dawo, biya halatta.
Na gaya motsa yan Abuja na ce kuna ta shan wahala, mata yanku suna ba ku wahala. Ka auro ta mata ka aje ta Kaduna, ka dinga hawa jirgin ƙasa kana zuwa, ka shiga wata diploma na poli, ka poli, ka dinga wata diploma ta shekara 2, in ka gama ka ƙara wata diploma, in ka gama ƙara wata diploma, ka ga duk weekend kana Kaduna. Ha, Allah za ka da mata Abuja su zage mu. Allah ta waje. To gaskiya muna kira ga wannan miji, ji tsoron Allah, dinga adalci. Kar ku zalunci matanku, Allah zai kama ku. Allah baya son zalunci. Allah ya sauke. Shi kuma wanda ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne zai auri mace nan da zuwa bayan sallah, sai zai iya sanya ta cikin waɗanda zai ba wa zakka a cikin azumi? Hai jama'a, alamu ne hanya wanda ba fa wannan cikin lamarin nan. To ta cancanta ba ta zakkar ko kuma dai da a ƙara gyara hanya ne? In ta cancanta a bata, Muhammadu, in ta cancanta a bata, to in dai ta cancanta a bata, in kuma ba sayan kayan ɗaki za ta da kuɗin ba, an bayar da hannun dama ya to ai kaga mai ba da zakka ba zai samu manfa'a a cikinta ba. In dai tana son ta sayi kayan ɗaki ne ba ta da kayan ɗaki, bari ya ba ta kuɗi ta so kaya, kaga wannan wayo ne aka yi, ba na ganin halaccin haka. Amma in dai tana da buƙata na a ba ta zakka ta shiga cikin ausaf, wannan ba laifi, ana iya bata. Da Allah mala ƙara kira ga ƴan uwa ɗaliban ilimi akan raya masallatai da karatuttuka bayan sallah kamar yadda ake cikin azumi. To ɗalibai ku dinga zuwa karatu gaskiya, a daina ƙin zuwa. Ku kuma malamai ku rage rowa, ka ɗan samu wata 'yan miliyan 1 ka ajiye gefe, duk ɗalibin da ka ga bai zo ba, ka je gidansa ka ba shi 100,000. Allah zai zo, sati mai zuwa zai zo karatu. Allah wani abin ba sai ayin sai ba, sai ka gwada ɗalibin muhimmancin zuwa karatu. Ka ga bayar littafi ka saya mai, ka ga mashin ɗinsa yana ba shi matsala ka sa a gyara mai mashin ɗinsa, zai dinga zuwa karatun. Ka ga ɗalibi yana jin jiki, ka ɗan mai dunkuli mai kyau. Mu malamanmu suna muna haka a Kano. Sheikh Abdulwahab idan mun zo karatu babu zai sa muna photocopy, in baka littafi a saya maka, in yaga kwana biyu baka zaka zai kira ka ce wani kwana biyu ka gudu, in ka zo sai malama dunkuli da kanka zaka ya kamata fa in dinga zuwa karatu saboda malami dinga gani na, saboda an kawo sadaka ka dinga shiga cikin wanda malam zai dinga tunawa. Amma kai malami an baka kace masha Allah masha Allah, ga ɗalibanka suna kallo, to ai kai kaɗai ne kenan kake moriya, su ba sa moriya, ba daidai ba ne wannan. Ku kuma ɗalibai ku je karatu saboda Allah, a je saboda Allah. Saudiya sai ga malami yana karantarwa, sai ga wani babban Alaji yana zuwa majalisa, in ya ji ana buƙatar wani abu sai ba da kuɗi kowa mashi, in za a sa sabon littafi sai kawai ga an zo da littattafa ana tarabawa, ba sai ka je ka saya ba, wani Alaji ya saya. Kwana biyu kwana uku sai Alaji ya ɗauko maƙudan miliyoyin kuɗi kamar miliyan 10 sai ba malam sai cakar maka Allah ga shara ma ɗalibai masu buƙata. To nan ne malami zai duba waye masu buƙata sai ya taimaka musu. Allah ya ba mu iko. Ana neman taimakon ginin makaranta da za a aji almajirai a nan a menene sunan unguwar? A nan Tsauni, unguwar Sarkin Katsinan Abdulkadir Tsauni. Ana buƙatar siminti da bulo da yashi da kankare da kwano da katako da kusa da ƙofofi da taga da window. Kai kuna rubuta yana Hausa garin nan, gambuna da tagogi, wani mai kuɗin can yanzu a Sokoto ba zai gane ba, ko a Maiduguri wataƙila za su yi taimaka in ka ce gambu da tagogi ba za a gane. Ku dinga yin Hausa da kowa zai gane. Lamba account ɗinsu 0265894724, Mu'awiya Awwal GT Bank. Lamba waya kuma 08032458151. Allah ta'ala ba da ikon taimaka. To wannan tambayar ta ƙarshe sai mu bata kenan sai gobe ko, saboda lokacin ya tafi. Ha? Assalamu alaikum. Da Allah mala ina neman addu'a gare ka da kuma sauran al'umma musulmai. Yaro na ne aka sace yau kwana 39 da suka wuce, har yanzu ba a gan shi ba. Saboda haka nike neman addu'ar ku alfarmar wannan wata. To Allah ya amsa.
Da kuma wannan kwanaki 10 na ƙarshe, Allah ya bayyana shi, amin. Bayan haka kuma ina neman taimako, abinci da abin saye, saboda Allah ya jarabce ni da matsalar idanu. Kafin ɓacewar yaron har Ghana ina zuwa wajen neman abinci, amma yanzu na kasa zuwa ko'ina sakamakon haka. Allah ya sa a dace, amin. Idan an samu a kira ni ta wannan lambar. To ga lambobin wayarsa guda biyu: 08167111375 ko kuma 09037687181. To shikenan, kwamiti sai ku riƙe takardar ga abin da ya kamata a yi a kansa. Malamaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Wa atul wala tu'tu sufaha wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ta'ala ya ce bayan ya ga magana akan haƙƙin marayu a can baya, sannan Allah ta'ala shigo da haƙƙin kuma aure da adalci a tsakaninsu da auren su marayun. In adalcin ba zai baga marainiya sai kuma aure ƴaƴa har zuwa kan bayi. Sai Allah ta'ala kuma ya dawo maganar dukiyar maraya da a kula mai da ita. Allah ta'ala sai ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kada ku ba mu wawaye dukiyoyinku waɗanda Allah ta'ala sanya su kuka zama masu kula da su, kuna tsaye akan kula da wannan dukiya din, amma ku azurta su daga cikin wannan dukiyar, sannan ku tufatar da su, ku gaya musu kuma magana wadda ke mai kyau. Abin nufi a nan shine Allah ta'ala ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kar ku ba mu wawai, ma'ana maraya, kudinsa suna hannunka, sai zama bai yi hankalin da zaka bashi kudinsa. Allah kira shi da safi, ma'ana wawa. An kira shi da sakare wanda bai iya sarrafa kuɗi ba. An kira shi da safi a matsayin wanda shekarunsa ba su kai matakin da zai iya tasarrufi a cikin kuɗi ba. To kada an baka dukiyar maraya sai ga gashi ne ya taso ya fara kiba yana girma, sai ka ɗauki kuɗinsa ka bashi, amma girma ne babu hankali. To kar ku yi haka, saboda in kuka ba su za su lalata dukiyar kuma su dawo su zama abin tausayi, ba ku taimake su. Kun fahimta? Sai Allah ta'ala ya hana mu ɗaukar dukiyar maraya mu bashi alhalin kuma girmansa bai kai a bashi wannan kuɗin ba. A lallaba shi, a dinga tafiya da shi a hankali, ana gwada shi har sai an tabbatar da cewa yanzu ya kawo gabar da za a iya ɗaukar kuɗinsa a bashi, kamar yadda aya ta gaba za ta yi mana bayani. To nan sai Allah ce wawa. Shi wawa a nan ba sai yaro ƙarami ba, ko da mutum ya girma in wawa ne kana ba shi kuɗinsa. Yanzu akwai mutumin da za ka shi gashi da shekaru amma sakare ne, kana ɗaukar kuɗi yanzu ka bashi, Kafin kyafta idan da bismillah in ka tambayi kuɗin babu su. Ba haka ba ne? Sai banza sai wofi. Wani mutumin za ka kamar yana da hankali, amma shi aljanunsa suna da alaƙa ne da tsofaffin ƙarafuna. In ya samu kuɗi zai je tsaye tsohuwar mota, ya zo ya dinga fama da ita, yana ganin bare ya gyara ta, to dinga ba shi wahala, can kuɗin nashi za su ƙare gaba ɗaya. Matarsa kullum tana bala'i da shi, kai ne kullum tsoho tsoho tsoho. Sai ce ai shi ya iya kwaskwari ba, ya iya ƙerawa, ya to kaga wannan ai bai da wayo, bai da wayo, saboda nan wahala yake sha, ba gyaran ba ne yake yi. To gashi da shekaru amma kuma bai da wayo. Kun fahimta? Akwai wanda yake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne, amma in ya je ciniki dukan hancin sa yake, sai a dake hancinsa as-sulami. ‘Yan uwansa sai suka kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kamar hajibu, ma'ana ya Rasulullahi ka hana shi mu'amalar dukiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi a'a, ku ƙyale shi, amma in ya je ciniki in ya ce maka la khilaba to shikenan. Yana iya zuwa sayan abu ₦10 sai a dake hancinsa sai mai ₦1000. To in ‘yan uwansa suka zo suka tambaye ka tsakaninka da Allah lokacin da ya zo cinikin ya ce la khilaba, in ka ce eh ya faɗi, sai ya ce ba shi kuɗinsa, karɓi kayanka, saboda ka cuce shi. Amma idan bai ce la khilaba ba, ya zo ya sayi kaya, to in aka rabu ciniki ba ya faɗa. Kun fahimta? To irin waɗannan mutanen wanda aka gani ba su da wayo, ba su da tattali, in an ba su kuɗi yanzu da su ɓatar da su, to wannan ba za a ba shi kuɗinsu gaba ɗaya ba. Shi safi sunansa wawa ne. A cikin mata ma akwai irinsu. Akwai matar da yanzu idan mijinta ya mutu kuka bar mata kuɗi, kafin ka ce kwabo ta bindige kuɗin. To ita ma irin wannan matar kar a bata kuɗin, saboda ita ɓata kuɗin za a zo kuma ku ana tambayar ku cewa ba ku taimakon ɗan ɗayan ɗan uwanku, sai a dinga zagin ku. Bayan kuma matar ce ba ta da tanadi, in an ba ta tabbatar ke ba miji gare ki ba, ina za ki dinga so kaya masu tsada yanzu, wa za ki sawa? To sai a dinga bi a hankali, ana nuna musu cewa ba a ba mu wawa kuɗinsa. Allah ta'ala sai ce amwalakum, dukiyoyinku, tare da cewa kuma ba kuɗinka ba ne kuɗinsa ne, amma tunda suna hannunka kai kake kula da su, to ai ba za a nesanta ka da kuɗin ba. Sai Allah ta'ala ya lallashe kai gwada ma ai kuɗin sakare da suke hannunka kamar kuɗinka ne, da ba za ka wawuntar da kuɗinka ba, kar ka wawuntar da kuɗin wani da suke hannunka. Kun gane ma'anar amwalakum? Ba ana nufin ɗauko naka kuɗinka ba shi ba, a kuɗinsa ne a hannunka, amma sai Allah ta'ala mai da kuɗin suka koma kamar naka, dan ka ji karsashi wajen kula da kuɗin wani wanda suke hannunka daidai da yadda za ka kula da kuɗinka da suke hannunka. Sai Allah ta'ala ce fiha warzuquhum fiha, ku azurta su a cikin kuɗin, ba wai uwar kuɗin za ku ɗauka ku bayar ba, a fi bai ce minha ba, sai ce mai fiha. Idan an bar ba kuɗin maraya ko kuɗin wani sakarai wawa, an ga an bar mai kuɗin ɓata zai sai a ƙwace kuɗin sai a baka su. To kar ka zo ka dinga ɗibar kuɗin kana bashi, ka je ka juya kuɗin. Shi yasa Allah ta'ala ce fiha, bai ce minha ba, bai ce daga cikinsu ba, sai ya ce mai daga cikin ribar da aka samu. Kun fahimta? Kenan ya halatta ka yi tasrifi, ma'ana ka sarrafa kuɗin wanda aka baka. Kai kana kasuwa sai ka ɗauki kuɗin wani wawa aka baka, to ka juya kuɗin ba laifi. Saboda in ya zo ce sabulu, ka ɗauko cikin uwar kuɗi ka bashi, gobe ya ce takalmi cikin uwar kuɗi, jibi ya ce riga cikin uwar kuɗi, gata ce magani a cikin uwar kuɗi, za a waye gari kuɗin za su kare ko ba su kare ba, zai koma bai da ko sisi. To wannan baka taimake shi ba, baka taimake shi ba. Shi yasa Allah ta'ala sai ce fiha, bai ce minha ba, ma'ana a dinga bashi daga ribarta ba daga uwar kuɗin ba. Jama'a kun fahimta? Waqsuhum warzuquhum mina, in ya zo dan neman wani abu zai sai wani abu to a bashi.
Zai sai wani abu, to a bashi. Misali, ya ga wani kayan kwaɗayi yana so ya ci, to a bashi. Ya ga wani abu yana so ya mu'amala shi, a bashi. Ya ga wata sabuwar riga yana so ya siya, a bashi. Ya ga takalmi, a bashi. Ya ga kaza, a bashi. Duk ba laifi. Amma kada a dinga ɗauka daga uwar kuɗin ana bashi, sai daga me? Riba. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ku dinga ba su, ku gaya musu magana mai kyau. In suka zo ban karkace ba za a baka ba, tafi ka ban waje, wawan banza, wawan wofi, in an ba kuɗi za ka lalata. A karku mai haka. Sai ka ce zo zauna. To kai da za ka ce za a baka wannan ka je ka siya saboda ana yayin ka, ba ka gani kuma gobe za a fito da wani sabon wani. In aka baka wannan yau, gobe an fito da wancan kuma babu kuɗin da za a siya ba. Sai ka lallashe shi, ka cire mai yayi a cikin zuciyarsa. Wawa ne, yana da kuɗi a hannunka, sai ya ga iPhone, yana da iPhone 13 Pro, sai ga an fito da iPhone 14, akwai bambancin 600,000 a tsakani. Kawai sai zo kama kalkalin sai ya ji ya saya. Sai ka zo ka tambaye shi me zai daita, ce yana so dai saya ne, eh, saboda shi ma ai fito gari. Sai ka zauna da shi ka ce to kai ba ka tsaya kalli features ɗin da suka bambanta wannan da waccan, kai me za ka yi da su? In kyamara ce, to kai a ɗaukar hoto za ka ƙare? In memory ne ka cika wannan? In kaza ne, in kaza ne, in kaza ne, sai ka saukar da shi ƙasa, ya gane wancan da yake so ya saya hasara kuɗi ce, domin ba irin sa ba ne ya kamata ya sayi wannan ba. Da wata sana'a yake yi wadda wannan sana'ar yanzu ta fi ƙarfin waccan, yana buƙatar su facilities, yana da buƙatar graphics na design, akwai abubuwan da yake buƙata a cikin waccan wayar, wannan ba ta da su. To sannan sai a fahimtar da shi muhimmancin rashin sayan waccan da wasan da zai mu kuɗinsa 600,000 a banza. In kawai saboda sai waya ne zo ya haka, ka san ɗan samari in aka sai wayar ba a riƙe ta haka, da kage an riƙe waya ta irin tamu ce ta talakawa, amma wayannan yaran haka za ga ya riƙe waya sai a taka haka, ana naka haka, saboda ka dinga kallon kyamarorin. Duk wanda ya sai babba waya ba zai rufe kyamara, sai dai bari kawai dinga wani haka haka, ana wani haka, irin yana ga can a sake wani haka, ka dai ga cewa fa babba ce, ba ta wasa ba ce. Tsakanin ta 1,400,000 da ta 800,000 ƙarin kyamara ɗaya ne, sai ISO ɗinta shi kuma gaga ba mai gani. To bambancin nawa? 600,000 a banza a wofi. Ka je ka fara wannan kayi kakara an sai ta 600,000, ka sake cika 800,000 ka zo ta. To in baka zo ka ɗaga ta a wajen biki ba, ya za a gane cewa babba waya ce wani? Sai wani ya sa a mai hoto, ya ce mun hoto, sai ya riƙe wayar haka, sai ya sa a status don a gane fa ita wadda yake riƙewa ɗin fa ba ita bace wadda aka yi hoton mai tsada ce a hannunsa. Ko in ya zo cikin mutane zai dinga ɗagawa yana haka, a dinga kallon fa da wace iri yake waya, don ku ga kyamarorin. To su ma 'yan mata sai aka jarta su da na fitinar, sai a ja so stika mai wannan kyamarar sai a manna. In ta zo ta ma tana hello, ba ka ji na ne, hello, wai duk aka ce ta ma fa ba dama mai tsada ce hanta. Ya jama'a, duk wannan ɓata lokaci ne, shirme ne. Kaga mutum ya kantama hauka, shi baturen da yawan nan baya wannan shirin, baya wannan wallahi. Ku ne zai turo ma ya kwashe kuɗinku, ya bar ku da abin, kuma kana riƙewa sai ce maka bayan wata 6 za a yi sabuwa. Waccan kuma sai a raba kuɗinta kamar kaso 3, sai a zubar da kaso 2, a ce ta dawo kaso 1. Kai kuma sai a jarce ka da wannan model ɗin, ba za ka iya zama babu ita ba, hankalinka ba zai kwanta ba sai ka same ta. Sata, mai ta, ƙarya, damfara, 419, duk sai ka yi ɗan ka sai wancan waya. Allah sauƙi. To shine Allah ta'ala ce muna aqulu lahum qawlan ma'ruf, ku ga musu kyakkyawar magana. Sai Allah ya ce to kuma ku saurara ku ji, wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Ku sanya jarabawa wabtalil yatama, idan marayu suka tsago suka nuna suna buƙatar kuɗi yanzu, Kuɗin maraya na hannunka, to ku gwada su, ku jarabta su. Ba daga maraya ya ta zo ya fara girma ya isa aure ba, hatta iza balagun nikaha ya isa aure, shikenan sai ya ce to a bashi kuɗin sa, a sai kun gwada hankalinsa. Shine kuma ya jarabawa. Ya jaraba maraya take? Shine a zauna hatta sai kun fahimci cewa sun kai hankali yanzu, suna da hankali wanda za su yi tasarrufin kuɗinsu, har sai kun samu nutsuwar cewa yanzu hankali ya zo musu. Maraya akwai kuɗinsu a hannunka, 500,000, miliyan 10, miliyan 50, kuɗin maraya ne a hannunka. To kada ya zo ya ce to ai baba ina girma a bani kuɗina. A to masha Allah, tunda ka girma buɗe account in tura ma kuɗinka, kar ka mai haka. Yana da miliyan 50 sai ya zo ce yana son kuɗinsa, to da ki 50,000 ka bashi. Ai jaraba ce, ka gwada shi ka gani kwana nawa zai dace maka kuɗin sun ƙare. Ka gwada shi. In ka bincike shi bayan wata ɗaya ka ga 50 ɗin nan ba ta ƙare duka ba, haka wannan yana da alamar mai hankali. Amma kana ba shi miliyan 1 bayan sati ɗaya ka ga ya ce maka kuɗi sun ƙare. Ka ƙara ba shi miliyan 1 bayan sati ɗaya ya dace maka ba kuɗi. Ya da zai ce maka baba ni yana so da Allah bani 10 miliyan a cikin kuɗin nan. Me za ka yi da miliyan 10? Eh wallahi kawai dai akwai wani business ne da abokina kamun nake so mu je mu yi. To sai ka kira shi, ka ce kira abokin. In gaskiya ne abokin zai zo. In abokin ya zo sai ka ce karanta mana business ɗin. Akwai kuɗi ba babu kuɗi ba, zan ba ku, amma karanta business ɗin. Kar ka nuna mai ba za ka ba shi kuɗin ba. Ka ce ya faɗi business ɗin, nawa kuma za a samu. Ya baka models na business ɗin, me za a so, a ina za a sayar, nawa za a ci, a kuma kwanan nawa za a samu na riba. Kasuwanci lissafi lissafi. Kar ka je gari kaza ka ga suna cinikin kaza, ka ce za ka so ka kawo garin. A'a, ka natsu tukunna. Shi kasuwanci har ƙa'idodi guda uku: me za ka sau, a ina za ka sayar, yaushe za ka sayar da shi. Yan sanyi ake ko zafi ake yi? Zafi ake. Kawai sai mutum ya ce maka ai na je Jos na ga wani abokina da muka karatu da shi yana cinikin jamflaya riga sanyi dila ɗaya 300,000, amma da ya fasa ta a gabana sai da ita a cikin sati ɗaya ta ƙare, ya sai da ta wajen 800,000. Ai ka gaba ban ake wannan sana'ar za a samu kuɗi. Ka ce gaskiya ne, gaskiya ne. Nan garin ana san yanzu in ya so wannan kuɗin za su ƙare ko kuma hasara za a yi hasara, saboda nan garin yanzu ka kawo riga sanyi ba ta sanyi ba. An fahimta? Amma mutum ya ce maka baba da Allah yana son sana'ar kankara, na ga tana ana sayanta sosai a cikin azumin yanzu aka buɗe baki mutane na santa. Kana buƙatar ka tambaye shi cewa garin na akwai sanyi yanzu ko babu? Kana ji kai ma za ka ji akwai zafi. In aka zo kankara cikin azumi za a yi ciniki. A to masha Allah, to nawa ne? Ke abokina ce ana sai da cold room miliyan 7. To nawa kullum ake sayarwa? In azumi ya wuce shikenan fa an gama sana'ar nan fa. To cinikin nawa kuke kullum? Yace kullum muna cinikin 50,000. Kaga wannan mahaukaci ne, bai da hankali. A sa miliyan 7 dan a dinga cin 50,000 a kullum. To kwana na kwana 30 nawa kenan? Miliyan 1.500. Kuma ka ce in aka gama Ramadan kasuwa ta tsaya. To ni ma hukaci nan sai ka ce to zuni to kai dai dubo ta sana'ar, dubo ta sana'ar. Ko kuma bayan da za a yi a samu sauƙi a harkar, saboda kasuwa lissafi ce, lissafi ce. Ɗan kasuwa sun san me nake nufi. In ka sa ɗaya ya kamata ka fito da biyu ko uku, ba ka sa ɗaya kuma ka dinga ci a cikin ɗayan ba. Ka zo ka buɗe shago ba a samu. A shi maraya in ya zo ce ga kasuwa, kar a haramta mai, a tsaya a ga ya iya wannan kasuwar. Amma ta zai iya kasuwar shi ne sai an jarabta shi. In ya ce shago yake so ya buɗe, me za ka sayar? Kemis nake so in buɗe. Sai ya ce to abin da ya kamata ga kuɗin nan ba babu su ba, amma ya kamata ka zo ka koyi training, a samu mai kemis da za a biya shi, ka je ka dinga sayar da magani tsawon wata 6, ka san sunan maganin, ka san kuma amfaninsa, Ka san inda ake so maganin, ka san nawa ake ci kuma akan magani. Ba haka ba ne? Ran da ya zo ya buɗe shago, ya gane cewa yanzu an sa 500,000 a shagon, zai dinga fita zuwa cin abinci a restaurant, ya je kashe 5,000 ya dawo. To da yana zuwa ci 5,000 ya je ya dawo. To yanzu an buɗe shago, ya buɗe shago ya yi cinikin 800. Ya kamata ya je kashe 5,000 yau? Bai kamata. Ya cinikin 800, to kamata ya ce ya ci naira 150 ne kawai. Ya samu dankali da ruwa ya hada da gyada, sai ya danna wani ɗakin ne mai kyau. Dakin ne mai kyau wannan. Ba zai ƙara ci ba kuma zai ce ya tashi sai ya koma gida, can sai ya ci abinci a gida. Kaga yana lissafi yanzu akan abin da yake shigowa da abin da yake fita. Jama'a kun fahimta? Da yawa mutane suka shiga kasuwa ba san me ake ce ma kasuwa ba, sai su shiga da kuɗin kawai su lalace a lokaci ɗaya. In ka shiga da kasuwa da kuɗi, to rigarka sai ka canza. Irin yanayin za ka yi mai kake rayuwa sai ka daina ta. Ka bari kasuwa ta dinga kawo kuɗi, ta dinga kawo kuɗi. In ka ga kuɗin suna hawa-hawa, to ba laifi sai ka dinga sa kaya masu ƙyalli. Amma idan ba sa tafiya, to ɗinki ma yake canza, sai ka dinga sa kufta. Ka ga kana sa yadi ba zai koɗe da wuri ba, ba za ka samu matsala ba. Amma ka sa shadda yau, gobe ka sa shadda, jibi ka sa shadda, sai ka samu matsala mu abokina. To maraya in ya zo ci a bani kuɗi sai an gwada shi, a gwada shi tukuna a gani ya san me yake ko bai sani ba. Hatta idza balagan nikah, har sai kai sun kai shekarun aure, ma'ana sun kai balaga. In sun kai balaga sannan sai a yi to me ce shekarun balaga? Waɗansu malamai sun sa balaga a matsayin shekaru, kamar yadda zuwa hadisi Abdullah bin Umar a hadisin Bukhari da Muslim cewa shekara 14 an taɓa kawo shi jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a je yaƙi da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mai da shi, bai balaga ba. Yace da shekara ta zagayo ana kawo ni ina da shekara 15, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tafi. Sai suka ce yanzu ya balaga, ya balaga. Abu Hanifa sai ke kallon wannan shekaru ne da za a iya nasanta su a matsayin shekarun balaga. Waɗansu malamai suka ce shekarun alamar da ake ganewa ta alamar wannan balaga ɗin abubuwa guda biyar ne. Na farko, ya zama shekararsa ta kai 15 ɗin. Na biyu, ya yi mafarki, al-ihtilam, ya yi mafarki na balaga. Na uku, a ga alamar bayyana gashi a marasa da kuma hamatarsa, wanda wannan shi ma sun ɗauke shi ne asali ne na hadisin Atiyya. Hadisin Atiyya ya ce an kamo mu a matsayin bayi waɗanda za su zo su ba da me yake da suna diya, za su biya kuɗin da za a sake su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duba a gani duk wanda ya fita da gashi a jikinsa to sai ya biya kuɗi, wanda kuma bai fita da gashi a jikinsa ba a sake shi. Atiya ya ce ni a lokacin duk sa'anni na sun fita da gashi na hamata da gashin mara, amma ni babu gashi a jikina, ba ga alama kuma gemu a tare da ni ba. Sai manzo Allah ce a sake ni, sai aka sake shi. Sai suka ce to asali ne wajen fahimtar cewa gashi fitarsa ko a haɓa ko a mara ko a hamata alama ce ta balaga yaro. Mace an ƙara mata da guda biyu, shine alamar haida, ta yi al'ada. In ta yi al'ada ko da shekarunta ba su kai 15 ba to ta balaga, ta balaga. Wata ta shekara 12 an samu ta yi al'ada. Irin yaranmu da suke nan ƙauyuka, kar ka kwatanta su da yaran da suke Abuja suna cin shawarma da boga da pizza, sun je sun ci shawarma, ku kuma nan ku sun je sun ci awara, can wancan sun je sun ci me yake da suna pizza, nan kuma yaran ku sun samu a dangwala da yaji, me ya suna ta wani fulawa, yau shi wani fulawa ta yarinya ta girma ko lallaba ko ta tambada banza da wancan suna cin kaya mai gina jiki, sun sha madara, sun sha yogurt, ha sun sha ice cream, naku kuma sun je sun samu soɓo sun sha. To waɗancan da wani koko an yi mai horhor sun sha, kaga girmansu da kunun aya, a kunun aya mai kyau ne, yana da kyau shi.
Kunun aya da kunun aya.
To kaga yanayin abinci zai bambanta yanayin girman jiki da kuma hankalinsu. An gane? To alamar jini yana sa mace a ce ta balaga ko da shekaru sun bambanta. Sannan ɗaukar ciki ga yarinya, in yarinya ta yi aure ko da ba ta ga al'ada ba amma ganta da ciki, to wani alama ne cewa ta isa aure, ta balaga, ana iya ba ta dukiyarta. To shine wabtalil yatama hatta idza balagu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. In sun kai wannan shekaru a ɗauki kuɗin su a ba su, ba laifi, saboda sun girma sun nuna alamar za su iya. To ko da sun balaga amma ba su iya tasarrufi a cikin kuɗin ba, kuɗin sun ba su yawa, uba ya mutu ya bar manyan kuɗi, yaro ɗan shekara 14 15 ba daidai ba ne a danna mai miliyan 100 kaza a cikin akawun ɗinsa. Ba za a yi haka ba. Akwai wani mai gidana da Allah mai rasuwa a Taraba, tare shi muke aikin noma a Taraba. Ya rasu ya bar yarinya ɗaya tak a rayuwarsa. A lokacin kuma yarinyar ita ɗaya haifa tana karatu kuma a abin London. To amma da aka zo rabon mai ke da suna gado, ta mallaki kusan naira miliyan 300 a cikin kuɗin, saboda ta kaɗai ce mace, kaga tana da kusan rabin dukiya. Aka ce to yanzu ya za a yi? Muka ce a'a, duk da ta girma yanzu amma kara ba ta kuɗin, a bar kuɗin a hannuwa ƙannan mahaifinta da yannan mahaifinta, suna da hankali, suna da tunani, za su iya riƙe mata kuɗinta. Yarinya ƙarama yanzu ana bata, to yan yaran nan masu wando nan masu saɓule wando da wannan wayoyin na ƙarya za su dinga mata chatin, zai je tsaya bakin ruwa, yana da shi ɗan boko ne, ɗan duniya ne, zai je a mai editing, ya tsaya nan bakin kara, a cire karan sai ya sa shi a bakin jirgi sai ya tura mata, ya yi editing hotunansa, ga shi ne yana gaisa da bature. Akwai irin gumakan turawan nan za ga ya yi haka da hannu, kana zuwa zai kama hannu sai a maka hoto da Bill Clinton da irin su Obama, irin sarkin Saudiya, kuma duk ƙarya ne, hoto ne kawai, sai ka je ka tsaya kusa da shi, ka ɗan laƙamo shi haka sai a muka hoto, kana kallon shi ma maka haka, a ta ba dama. Ko irin hoto su Dangote, a je a cire wani wanda suka gaisa Dangote sai a sa hotonka sai ka tura mata, ba dama ba abokin Dangote ne ba. To don da miliyan 300 ta ganka Dangote za ta ji tsoro? Kawai kuna ciki haka zai ka ji saurayi yana ce mata wallahi tun je na transfer ta ki tafiya, me haka ne ina ta transfer ba ta tafiya, ko za ki ɗan tura mai 50 miliyan ne da Allah kafin network ya da tura miki, ba damuwa my dear, ke ta shiga hayyacinki, wallahi dan wanke wanke ne ka wanke ki zai tafi wallahi. Muna sanar da waqful walidain account da za a dinga ba da gudunmuwa naira 1000 ga iyaye, 0010966800 Jaiz Bank. Allah ta'ala ba mu ikon ci gaba da wannan aiki alkhairi. To sai Allah ta'ala ce wala ta'kulu ha israfan wa bidaran an yakbaru. Ku majibinta lamarin dukiyar maraya, kar ku ci dukiyarsu da gaggawa, ku sauri ku lalata musu kuɗin su kafin su girma, kuma kada ku ci dukiyarsu haka nan israfan, ku yi almubazzaranci, wa bidaran da gaggawa, ai sauri a cinye dukiyarsu kafin yaro ya girma. Jama'a ko wannan matsalar in muka zo aya ta gaba za mu yi bayanin ta, cin dukiyar maraya bala'i. Bari mu takaita sai mun je kan wacce aya ta gaba sai mu ɗauki bayanin gaba, aya ta 7 ko da ta 8, sai mu yi wannan bayanin a wajen. Allah yake cewa ku yanzu da kuke kula da dukiyar maraya, kar ku ci dukiyarsu da almubazaranci, haka nan kar ku sauri ku lalata musu dukiyarsu kafin su girma, ku ce ai in sun girma za su gane zafin dukiya, kafin su girma yanzu maraya sauri a bata da dukiyar, a ɗauki yaro a tafi da shi sha ice cream, a ɗauke shi gobe a je da shi hutu Dubai, duk a cikin kuɗinsa. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da kai ne da kuɗin za ka yi haka? A don saboda za ka raka yaron sai ka je ka ta wasa da wannan kuɗin. Wannan bai kamata, bai dace. Akwai wata baiwa Allah da Allah ya marasuwa, wani abokinmu ne suke tare da ita, ta mutu, shi bai san ma danginta ba, ba ta da wani dangi, amma akwai wasu yara guda biyu ta riƙe su, ta ce ‘ya'yan wani ɗan uwanta ne. To kowane ta mutu Ko wata 4 bai ba da mutuwa ta yanzu haka. Ta mutu ta bar kuɗi dala biliyan 2.500, 2.5 biliyan naira ta bari. Dala 2.5 biliyan dala, kusan triliyan 1 da wani abu na kuɗi. Wallahi mala ta mutu kuma ya rasa yadda zai da kuɗin, kuma ya ƙi cin kuɗin. An ba da fatawa, an ba da fatawa, ya ƙi taɓa kuɗin. Yanzu yaran suna can, kuma yara ne shekarar tara tara, ‘yan biyu ne kawai ta yi abducting ɗinsu. Ɗan uwanta ne ta ce yana auren matar shi ta mutu, ba yanda zai da yaran, tunda matar ta mutu a wajen haihuwa, aka samu aka riƙe yaran, daga ba sai ta karɓo su, shi kuma tana riƙe yaran, uban ya mutu. To ba a san kuma yaya alaƙa ta take da wannan ba. Shi wannan abokin namu kuma ya rasa yadda zai da lamarin. A na Abuja, agogo kawai, wani agogonta guda ɗaya da ya ɗauko ya kai Wuse, naira miliyan 370, agogo guda ɗaya. Ya rasa yadda zai da kuɗi har yanzu ana nan. Wallahi mana na ga imaninsa, na jinjina ma imaninsa wallahi. Abokan wasu na ta ce mai, ai kai ma ɗa ne, ai kai ma tun da momi kake ce mata kai ma ka zama ɗa. Ya ce a'a, shi yana ta addu'a ne Allah ya bayyana mai ‘yan uwanta, Allah ya bayyana mai ‘yan uwanta, su dai zo su karɓi haƙƙinsu, saboda gadin nasu ne ba nashi ba ne, nasu ne. Kage ya imani tsakanin ku da Allah, kuna da na imanin ku? Na'am, in ba su bayyana ba, kaga shi kuɗi suke hannunsa, zai san da zai da su. Allah ya ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wanda dukiyar maraya take hannunsa, in ka da wadata to kar ka cire kuɗin marayan nan. In ka da wadata kar ka taɓa kuɗin marayan, ka bar mai kayansa, ka ci gaba da taimaka masa da bashi gudunmawa da juya mai da kiyaye mai dukiyarsa. Tun da ka da wadata kar ka taɓa kuɗinsa. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma yake talaka ne, ga kuɗin maraya a hannunka amma kai ma mabukaci ne, rashin kula da naka business din zai iya sa dukiyar marayar ta iya salwanta, saboda baka je ka duba naka kuɗin ba, kuma kai ka ta kula da nashi, to kai zaka shiga matsala. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi zaka iya ci, saboda Qur'ani ya ce ka ci. Wa man kana ghaniyan aw man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. An baka dukiyar maraya kana kula mai da ita, kuma kai baka da kuɗi, zaka iya ci a ciki, babu laifi, halal ne ka ci. Falyakul, alif wal lam ma'anan lil amri ne, ma'ana ka ci daga dukiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sahabi ya ci, amma ba wai cin da zaka dinga tara kuɗin ba. Baka da abinci zaka iya ci daga cikin dukiyar maraya, baka da lafiya zaka iya ci daga cikin dukiyar maraya, zaka ta kaya ne, baka da kayan sutura zaka yi ɗinkawa, saboda kai kake wahala da dukiyar maraya. Wannan ba laifi. Shi ma gobe za mu ƙara bayani akan sa insha Allah ta'ala. Fa iza dafa'tum ilayhim amwalahum, in sun kai girman da za ku ba su kuɗin su, yanzu za ka yi hannu oba da kuɗin sa, to sai Allah ta'ala ce ga sharɗi, fa ashhidu alaihim, ku kafa musu shaida, ku kafa musu shaida, saboda kada je bata kuɗin ya zo yana cewa to ai baka bani sauran kuɗi na ba, ai baka bani kuɗi na ba. In zaka ba maraya kuɗin sa, ka kafa shaida, a sa shaidu. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya sai zama shaida ma gare ku, amma dai a sa shaida. Wani na amzo, babba wani zo, an wani zo, to kun san lokacin da baban wani ya mutu ni aka ba kuɗinsa in kula mai da su, eh haka ne. To alhamdulillah yaro ya girma, zan miƙa mai kuɗinsa gaba ɗaya a cikin shekara 15 da kuɗin suka yi hannu, ko 17 ko 20 da kaza, kuɗinsa sun kai kaza yanzu a wajena. Da haka ga kuɗinsa, ku zama shaida, na sallame shi daga yau babu kuɗinsa a hannuna, sai mutunci da zumunci, kowa ya zama shaida shi kenan. Shi ne fa ashhidu alaihim, aka ba musu shaida. Kar ka yadda ka ba maraya kuɗinsa ba ka ba shaida ba. Ku ji wannan, mun ga matsaloli irin wannan saboda babu shaida. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.